Za ku wannan. Allah na cika da farin ciki, kuma muna godiya da abin da Allah ya mana a Wudil da ku, don wata ni'ima ce ta Allah Tabaraka wa ta'ala ta kangiya da kariya da ƙara ɗaga daraja ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Shi sa Allah Tabaraka wa ta'ala ya fito mana da kotun wancan sarkin sha'irai, ina jinsa ina jinsa, an muka haɗu da shi ne ko da kai ne yawwa a can garin Ali. Na ce sarkin sha'irai duk abin da ake muna ji, aka ce wajen waƙa suna tsayawa a tantance. Na ce abin da muka yi ta ƙoƙari a yi tuntuna aka ƙi, an sha rigima nan a Kano, kaji mutum yana waƙa ana jingina wa annabi abin da bai kamata da shi ba. To ire-iren waɗannan, to Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa kuka tashi kuka tsaya, kuma aka dinga ganin labarai da kuma mawalidu a Wudil ta canja ya sha bamban da da. Kasan tun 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 ne ni dan Wudil ne. Eh, ba faɗa na yi zaman Wudil tun sarki can wancan shekaru da yawa, ina maka zancen tun kafin yaƙin Tatsine. Na yi zama Wudil, na yi hidima a Wudil, mutanen kogin masu kama kifi, mutane sarki ƙwarai ƙwarai, sarkin Wudil wancan lokacin ko Juma'a, dattijo mai ƙarfa mai shi makama na da na ce Ibrahim ko babansa ne. Yawwa, shi fa ya daɗe yana yin idan na ci gari, idan na zo na shigo Wudil, ni dai yana ɗan yaro amma suna girmama ni. Kuma yayana ne kawai yake zuwa yake koyarwa a Wudil, to shi bai da halin zuwa, baya zuwa, sai yana headmaster, sai ni ya tura ni nake wakilcinsa, ni ne headmaster, ni ne malami. To in na tashi daga karatu gidan sarki sai mu zauna masu ɗaukar karatu, na ɗan yaro duk za su zo a kewaye na ta karatu, sai na zama kamar ɗan Wudil. Wannan ya ƙunso kifi ya kawo, wannan ya ƙunso. To lamarin Wudil akwai himma, akwai haɗin kai, na san wannan. Kuma idan Allah ya fito mana da ku a Wudil babu mamaki, farala ce da baiwa ta Allah. Kuma mun ji daɗi kan cewar dama abin da muka fara a kan yabo zinal ƙaula in hawalta madaha Muhammadu. Kuma shi annabi a yabo sama ne ba ƙasa ba. Dan nassin hadisi ya nuna mana manzo Allah an yabe shi ya ce a daɗa. A lokacin da Ka'abu ya zo yake cewa inna rasula la sayfun yustada'u bihi, me yake shi ya ce muhannadu min suyufil indi, ya ce a qul min suyufil lahi. Kaga ba ya ce sama ba, annabi sama ne. A ce fulatani ne an kai ɗansa karatu wajen malami, ya ce ga yaro na na kawo ya yi ta karatu, ya yi ta karatu, sai ya hoshe malam ya kai almajiri. Wai abin da shi ba fulatani yake da shi nisan aka ci alaga mata ci almajiri, wai kamar na neman haƙƙi na ka ce mu alaga mata wannan ci almajiri na fice na almajiri ne. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallama duk wani mai yabansa da Allah yake koyi. Kuma Allah ya yi ladabi, Allah ya girmama, Allah ya kange, Allah ya katangance manzon Allah a cikin yabo. Duka Qur'ani yabo ne ga manzon Allah. Zinal qawla alfaza zai ce in hawalta madaha Muhammad fa fi kulli qawlin mustahil wa ja'izu. Shi magana an za a yi shi sai an auna ta cikin yabon manzon Allah. To gano wannan cewa mu mawaƙa mu ce muna da laliban wannan, to mun yi nasara. Shehu yana cewa una su mu durran lafazi fi zikir wasu durran lafazi ba ai ne wata su a'a manya-manya lu'ulu'ai masu kyau, gwalagwalai masu daɗin faɗi. In ana yabon annabi ko kalma mai luga mai tsanani ba a za ka samu baitoci. Mun rubuta ma baitoci dubbai, duk ɗan islamiyyar da ya buɗe zai ga da taushi da sauƙi, saboda mai burgewa a cikin yabon annabi a faɗa abu da sauƙi. Ku gane kowa sai an zo cikin annabi ake jin sauƙi. To muna roƙon Allah ya ƙara ƙarfafa. Kuma ni dama ni ina cikin sha'irai.
Na sai dai ce na yi rijista da ƙarƙashin jagorancin sarkin sha'iran Wudil, amma mu ne ni cikin sha'iran annabi a yau ni babu sama da ni, babu. Ina gaya ma ba da'awa nake ba, ina gaya maka abin da baka sani ba ne. Kamar ana da abu ne abu na a cikin toka ko a cikin dusa nake tono maka shi, ni ne. Allah cikin annabi ba a yau duk wani mai waƙa sai dai mu ce mun ji Allah ya ƙara maka haske, amma mun shige. In kana sama ta ɗaya mun je Sidratul Muntaha a dai ban annabi, wallahi godiya muke. Ka san akwai abin da ake wata warowa in ka ji wani ya ce wani mawaƙi ne irin wayannan, wani ya soyayya a nan, a ina soyayya annabi a shi na ce maka tsabga mamani ba a ce ma soyayya annabi ka ai a san annabi ba imu, a yaban annabi ba imu, ba tawaruwa ne. Amma za ka ci akramaka Allah ya yi karatu ka ci almajiri ne, ga ɗan gwatan wajen ya kuɗi ya ci almajiri ya ko. To amma annabi kan ku baya ba yin baya baya tsere ake. Yau duk dattijan da kake ji a duniya cikin annabi, wallahi ka ji da Allah ko wallahi yau ba kamar ni ba shekaru nake da shi ba. Na yanzu aka fara tunanin akwai wani tsoho da ka sani, akwai wani takwarkwasashe, na shige shi. In dai a cikin annabi ne, wallahi yau ba iri na. Duk wanda ya to akan hanya annabi sai dai mu jawo shi a yau. Shi sa na ji daɗi ana cewa shugaban shi na ce kai ku kuma komo gida sai na gan su. Saboda haka muna gode Allah, kuma Allah ya ƙara ƙarfafa ku. Ruhul Qudus daga manzo Allah ya daɗa shiga kawunan ku, ku ta baitoci, ku zama yadda muke ciki. Shehu yana cewa duna an umilal fikira ko ina waƙa ba tunani, kawai ku ta yi ku ta yi baitocin bayan Allah nan kana jin su ka san abun alhamdulillah. To Allah ya ƙara haske sarki, kuma Allah ya ƙara dafa muku, kuma kwamati kwamati da kuke na taimakon bayan Allah ku daɗa zage dantse a daɗa yin hakan, kuma Allah ya daɗa taimakon ku. Kuma muna roƙon Allah duk kafofin samun ku Ubangiji Allah ya buɗa muku. Allah ka taimaki mai taimako, kafofin da ɗace su zama sassake haka kullum muna roƙon Allah haka. To saboda haka muna roƙon Allah ya ƙara haske a wajen, ya ƙara wannan hasken ya daɗa tumbuɗowa, ya daɗa shigowa Kano da ko'ina a Najeriya. Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya. Ubangiji tabaraka wa ta'ala kuma ya daɗa ƙara ƙarfafa ku, ya daɗa haɗe maku kanku, ya zamanto duk wani abin da zai kawo rarrabuwa na taron jama'a, ka san an haɗu da jama'a da yawa to sai addu'a. To a ta ƙoƙari a haɗa kai, wa ta sumu bi hamdillahi jami'an, kuma a ta karanta hasbunallahu wa ni'mal wakil, hasbunallahu wa ni'mal wakil. Allah ya tsare ku duk sharrin masu sharri da masu kallon ku kuna shirme, Allah ya katangance ku. Kullum a dinga karanta hasbunallahu wa ni'mal wakil duk gurbin sallah 17, banda wancan ta mutu Shehu Tijjani 450 ɗin nan ta wazifa. To kowa ya ɗauka, 'yan uwa 'yan ƙungiyar, duk inda kai sallah ka karanta hasbunallahu wa ni'mal wakil 17. Arziki, tsari da lafiya da tunkuɗowa a da haɗin kai Allah ya muku don albarkacin manzo Allah. Yadda kuka baro gida da iyalai da iyaye, Allah ya sa ku koma ku same su lafiya. Yaranku da iyayenku duka Allah ya biya buƙatunsu albarkacin manzo Allah. Ni abin da zan faɗa kenan, kuma a tsaye da shi in cin wannan da ke Misira. Makama a gaishe shi, wancan na gaishe shi, Allah ya ƙara masa lafiya. Kuma ‘ya'yana gidan shi Misbahu a ce na gaishe su. Lokacin da muka taso mu biyo su ɗaurin aure sun tafi nan ma mun je nan sun tafi, a gaya musu a wannan ranar mun fito mun samu can gidan baban kanta sun tafi, mu ko ba mu san ita ina za su sai muka haƙura a gaishe shi. Ai na fito mun taho da duka muka tafi, a ce na gaishe su. Allah ‘ya'yana ne, a gaimun da su. Allah ya ƙara albarka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.